Kasan North Korea dai sun bayyana akan cewa tabbas za su tallafa wa ƙasar ta Nijar da su da sojojin hayar Rasha ta Wagner, kamar dai yadda aka suka wallafa a gidan TV Geopolitics in Conflict Show akan manhajar su ta tashin YouTube da kuma manhajar su ta intanet akan cewa North Korea za su tallafa wa ƙasar ta Nijar tare da sojojin hayan Rasha wato Wagner. Haka zalika kuma sauraro, za ku ƙara jin yadda hamɓararren shugaban ƙasar ya bada wani saƙo ga tawagar ECOWAS da suka zo ƙasar ta Nijar domin tattaunawa da kuma samar da sulhu. Ya ba su wani saƙo waɗanda za su kai wa shugabannin ƙungiyar Afirka ta Yamma. A kuma zalika masu sauraro, za ku ƙara jin yadda sabon shugaban ƙasar ta Nijar wato Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana akan cewa ba za su sauka daga kan karagar mulki ba sai sun shafe tsawon shekara 3 kacal za su yi akan karagar mulki, wanda suna da yakinin cewa nan da shekaru 3 insha Allah ƙasar ta Nijar za ta iya dawo hayacinsa, domin ya ce cewa suna daraja al'ummar ƙasar ta Nijar gurin zaɓar abin da suke so, duk da yanzu al'ummar ƙasar ta Nijar sun nuna cewa suna goyon bayan mulkin soji a ƙasar ta Nijar. Haka zalika kuma za ku ƙara jin yadda wasu suka ƙara bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa tabbas bai ma kamata sojoji su ce nan da shekara 3 za su dawo da mulki ga fararen hula ba, kamata su ci gaba da jagorancin ragaman mulkin ƙasar ta Nijar. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin tare da bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Shugaban ƙasar North Korea wato Kim Jong ya bayyana akan cewa tabbas za su tallafa wa ƙasar ta Nijar tare da su da sojojin hayan Rasha na Wagner akan irin barazana da kuma yunkuri da sojojin ƙungiyar ECOWAS da Afirka ta Yamma suke yunkurin farmakar ƙasar ta Nijar domin dawo da Bazoum kan karagar mulki. Shugaban ƙasar North Korea ya bayyana akan cewa tabbas ba sa so a ce za a gwabza yaƙi a ƙasar kamar ƙasar ta Nijar, amma matuƙar hakan ya zama dole sai an gwabza yaƙin, to fa tabbas a shirye suke domin tallafawa ƙasar ta Nijar. Kamar dai yadda suka bayyana rahoton a gidan jaridar The Geopolitics in Conflict Show, suka wallafa akan cewa tabbas za su yi wa Nijar abun mamaki, North Korea da kuma sojojin hayar Rasha ta Wagner, matuƙar idan wani abu ya ce zai samu ƙasar ta Nijar gurin amfani da ƙarfin soji a ƙasar. Haka zalika kuma masu sauraro, za ku ƙara jin yadda bari dai ku ji irin furucin da sabon shugaban ƙasar wato Janar Abdurrahman Tchiani ya yi a gidan talabijin ƙasar. Shugaban mulkin soji a jamhuriyar Nijar wato Janar Abdurrahman Tchiani ya ce gwamnatin su da ta hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum ba za ta wuce shekara 3 a kan mulki ba, wanda hakan dai ya yi matuƙar gagarumin ba wasu mamaki a ƙasar ta Nijar. Wasu kuma suke ganin cewa tabbas hakan fa ba ma bai ma kamata a ce cewa sojojin da suka juya mulki a ƙasar ta Nijar cewa za su dawo da fararen hula mulki nan da shekara 3 ba. Wasu gani suke cewa kamata tun yanzu ma su ba wa Bazoum haƙuri su dawo da fararen hula mulkin su. Wasu kuma gani suke kawai sojoji su ci gaba da mulkin ƙasar har illa ma sha Allahu. Sai sa dai ma sauraro muke so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashin mu na comment kafin mu ci gaba da wannan rahoto. Shin kuna ganin ya dace sojoji su kai shekara 3 kafin su dawo da mulki, ko kuma a'a su ci gaba da yin mulki a ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a kuna ganin bai ma dace a ce cewa su ce za su shekara 3 ba, kamata tun yanzu su ba Bazoum haƙuri kuma kazalika su dawo masa da mulkinsa, tunda dai mutanen gari ne suka zaɓi Bazoum? Haka zalika kuma Janar Tchiani ɗin ya bayyana haka ne a jawabinsa ga 'yan Nijar a kafar talabijin na ranar Asabar da yamma. Shugaban mulkin sojin kuma ya koka da takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa wa ƙasar. Yana cewa ta ya za a hana shigar da magunguna cikin ƙasa a bar mutane na mutuwa a asibitoci. Haka zalika Janar Tchiani ɗin ya ƙara nuna takaicinsa kan irin takunkuman da ƙungiyar Wagner suka sanya masa akan cewa tabbas wannan fa ba adalci ba ne, domin takunkuman da suka sanya al'umma ne dai suke ci gaba da jin jiki a ƙasar ta Nijar, kuma kazalika su sun fito ne domin kare al'umma. Ya ƙara cewa ba za a tilasta mu mu amince da abin da ba mu yarda da shi ba, kamar yadda Janar Tchiani ɗin ya bayyana. Ya ƙara da cewa waɗannan takunkumai sun saɓa wa aƙida da manufar kafa ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO na 'yancin kai kuma jama'a da kuma dukiyoyin nasu. Shugaban sojojin ya ce yana tunanin ƙungiyar ECOWAS bata auna illar da harin soji zai haddasa a yankin ba. Tchiani ya ce ƙungiyar ta manta cewa jajircewar sojojin ƙasar ta Nijar ce ta hana yankin Afirka ta Yamma aukuwa cikin yanayin rashin tabbas. Ya ƙara da cewa kamata yi sojojin Afirka ta Yamma, sojojin ƙungiyar ECOWAS da kuma ita karan kanta ƙungiyar ECOWAS ɗin kamata ya ta tuna akan cewa fa jajircewan sojojinsu ne na ƙasar ta Nijar ta hana yankin Afirka ta Yamma faɗawa cikin wani hali da kuma yanayi na rashin tabbas. Sai dai kuma tawagar ECOWAS ta musamman da ta ziyarci Nijar ta samu ganawa da hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum da kuma shugabannin mulkin sojin ƙasar a wani yunƙuri na maido da hamɓararren shugaban ƙasar kan karagar mulki. Tawagar masu shiga tsakanin ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Nijar Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya da mai alfarma sarkin musulman Najeriya wato Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta samu ganawa da shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani. Ziyarar masu shiga tsakanin na zuwa ne kwana guda bayan manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS sun ce sun saka ranar aukawa Nijar da yaƙi matuƙar sojoji ba su mayar da Bazoum kan mulki ba. Sojojin mulkin sun tattauna da tawagar ECOWAS ɗin a birnin Yamai, to sai dai ba su yi bayani akan abubuwan da suka tattauna ba. Sun ce cewa sirri ne tsakanin su, kuma kazalika sako ne aka ba su domin su kai wa shugabannin ƙungiyar ECOWAS ɗin. Tattaunawar da yana zuwa ne a daidai lokacin da ake ɗaukar dubban 'yan sa kai a Nijar domin kare ƙasar daga farmakin ƙungiyar ECOWAS, yayin da dubbannin matasa suka fito kwansu da kwarkwatansu domin nuna goyon bayan sojoji, kuma kazalika suka nuna za su iya ba da rayukansu domin kare ƙasar tasu daga mulkin fararen hula. Wanda dai a bisa alamu dai yana ƙara nuna kan cewa tabbas su ma karakas al'ummar ƙasar ta Nijar sun ƙi jinin mulkin fararen hula, kuma kazalika dubbannin 'yan ƙasar ta Nijar suna goyon bayan mulkin sojoji, kuma kazalika suna goyon bayan hamɓarar da mulkin Muhammadu Bazoum da sojojin suka yi. Duba da irin yadda tarin matasa ne da dama suka cika a babban birnin suka fito domin a tantance su a ba su aikin su zama 'yan sa kai domin kare ƙasar tasu daga farmakin da ƙungiyar ECOWAS ɗin za ta kawo. Matasan kuma kazalika sun nuna cewa ba su karaya ba, za su iya mutuwa domin kare ƙasar tasu. Sai dai kuma dubbannin al'umma fa sun fara tunanin cewa tabbas kawai wannan yunkuri da ƙungiyar ECOWAS ɗin take yi na tura soji ba fa lalle ba ne ta aika, duba da yadda Rasha ta sanya ido, ga kuma North Korea ta ɓullo, su kuma sojojin hayan Rasha ta Wagner sun juma ma da nuna ra'ayinsu da kuma goyon bayansu akan cewa tabbas sun shirya tallafa wa ƙasar ta Nijar da muggan makamai domin gwabza yaƙi. Haka zalika ƙasar Mali da kuma Burkina Faso sun aika da ƙasar ta Nijar da muhimman kayan abinci da kuma kayayyaki, tare da turo dubbannin sojoji da kuma jiragen yaƙi na Super Tucano waɗanda suke shawagi a ƙasar ta Nijar domin zaman jiran ko ta kwana ko ƙungiyar ECOWAS ɗin za su sojojin nasu za su kai farmaki. Mali da Burkina Faso sun bayyana akan cewa tabbas a shirye suke domin kare ƙasar ta Nijar daga duk wani afkuwar yaƙi, domin ƙasar ta Nijar tamkar ƙasar tasu ce. Kuma kazalika suna goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai. Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan furucin da Janar Abdurrahman Tchiani ya akan cewa nan da wata ɗaya za su samar da kwamiti da za su kafa tsarin dokar ƙasar, kuma kazalika nan da shekara 3 kacal zai yi akan mulki domin dawowa fararen hula da mulkin su, kuma kazalika yana so a yi zaɓe, al'umma su zaɓi shugabannin da suka ga ya dace ya ci gaba da jan ragamar mulkin ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma wasu na ganin cewa fa bai kamata a ce Tchiani ya wannan furucin zai dawo da Bazoum mulki ba, kamata ya kawai ya ci gaba da mulkin ƙasar domin a ga abin da zai iya, tunda ana da yaƙini a kansa, kuma kazalika ana so a raba gari da ƙasar ta Faransa. Matuƙar idan ba sojoji ba ne akan mulkin, ba fa wanda zai iya raba gari da Faransa, fararen hula ba za su iya raba gari da ƙasar ta Faransa ba. Wasu kuma gani suke bai ma dace a ce Janar Tchiani ya ce cewa za su kai har shekara 3 ba, kamata ya su dawo Bazoum da mulkin sa tare da bashi haƙuri. Bisa dai masu sauraro, muke so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto.